إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ka sa wayarka ka dawo ka yi zamanka. In an ka ɗauke fa. Lalle ka kai bai wata. Dai can ka fake abinka. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 6 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 28 ga watan Januwari, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Muna cikin babi mai tsoratarwa dangane da yin gine-gine fiye da buƙatar mutum. A yi gine-gine saboda alfahari da kuma tara ginoni masu yawa. To shari'a ta yi hani daga wannan. Amma wanda ya gina abin da yake da buƙata, da shi da iyalansa da 'ya'yansa da baƙonsa lokacin da ana karɓar baƙo. Eh? Yanzu wanda zai gina kada ya provision na baƙo. Baƙo, kaga lokacin zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu hotels. Amma yanzu ga hotel nan, baƙo in ya taho ya tai ya saukar da kaya na hotel tukun, sannan ya zo mu gaisa. Kada ka zo min da doguwar jikka ka yi min tsuru-tsuru na za ka kwana. Babu wurin kwana gidana. Ina fatar kun fahimta, lokaci ya wuce. In baka da kuɗin hotel to ka tsaya gidanku, tun da dama ban kira ka ba. To shine wanda ya gina abin da yake da buƙata, wannan babu illa ga shari'a. Amma mutum a yi gine-gine har su wuce hankali, ka gina gida Sokoto, ka gina gida Kano, ka gina Kaduna, ka gina Lagos, ka gina Abuja, ka tafi Ingila ka gina, ka tafi America ka gina, ko ina ga gidaje da me za ka yi da su? Me za ka yi? Kaga wannan ya za almubazzaranci. Maimakon wannan gine-gine, zo ka dibi masallacin da an fara ba a ƙarasa ba, ka ɗauki kuɗin nan ka ƙarasa masallacin nan, ya fi maka riba. Ko ka samu makarantar Islamiyya, ga makarantar Islamiyya nan kwano ya yi nisa, ginin ya yi nisa, Ka roshe ka gina musu sabuwa. Ka hicin riba bisa ka zo ka gina gida kawai a kulle, iyaka daga macizai sai ƙadangaru. Ina fatar kun fahimta. Wanda ya gina gida Abuja ya dawo Sokoto ya zauna, to me amfanin gidan na Abuja? Wanda ya tai Ingila ya sai gida ya dawo Najeriya ya zauna, me amfanin gidan na Ingila? Sunan ɗaya ce kana da gida. Kaga ga masallatai nan ko ina an kasa ƙarasawa, ka taya gina gida Ingila ka baro shi can ka dawo mana ka kai mana tsuru tsuru. To irin waɗannan gine-ginen su shari'a ta hana, ta tsoratar game da su. To shine tsoratarwa daga yin gini saman buƙatar mutum. Mutum ya yi gini akan alfahari da kuma neman tara gine-ginen, amma wanda ya gina abin da yake da buƙata, wannan baya da illa ga shari'a. To Allah ya shiryar da mu. Shekaran jiya mun tsaya ga hadisin Ɗabrani ko? Na mun ka tsaya satin da ya gabata ya ba a yi karatu ba. Rana wace yau ko? Tun wancan Lahadi an rabe mu da karatu. To ina mun ka tsaya? Ina za a tashi? Sabon kai da baka tahowa kullum ka faɗa inda za a tashi. Ha? A targibu ga me? Wathilat ibn al-Asqai ko? To madalla. Tun baka yi aure ba, ba kullum haka ta balle da an ka rataya ma kura yanzu. Wannan cewa da a tashi ka sa bakinka. To, za mu tashi hadisin Wathila ko? Yace wa an Wathila ibn al-Asqa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kullu bunyanin wa balun ala sahibihi illa ma kana hakaza wa ashara bi kaffihi wa kullu ilmin wa balun ala sahibihi illa man amila bihi. Rawahu Tabrani wa lahu shawahid. To ci gaba dai da kawo hadisai masu tsoratarwa dangane da yin gine-gine barkatai babu wani dalili, ba na buƙata ba. Yace an karɓi wannan hadisin daga Wathila ɗan Asqa, yarda Allah tabbata gare shi. Wathila ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce kullu bunyanin, duk wani gini da mutum ya gina, wa balun ala sahibihi, musiba ne akan mai shi, illa ma kana haka, sai abin da ya kasance kamar haka. Wa ashara bi kafi, yayi ishara da tafinsa. Duk wani gini da mutum ya gina musiba ne gare shi sai wanda ya yi haka, sai ya ishara da tafin. Me yake nufi? Gini wanda ka gina domin shigar kanka, don buƙatar kanka, sannan shi ma wanda za a gina kada ya tsawo. Ina fatar kun fahimta. Wa kulli ilmin, hakan ga kowane irin ilimi, wa balun ala sahibi, shi ma musiba ne akan mai shi, illa man amila bihi, sai fa wanda ya aiki da ilimin. Duk ilimin da Allah ya baka, to in baka yi aiki da shi ba ya zama ma musiba. Ilimin kawai da ba musiba ba shine wanda an kai aiki da shi. Allah ka ba mu ilimi mai yawa mai albarka, kuma ka sauƙaƙe mana ilimi da yin aiki da ilimin da ka ba mu. Rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya ruwaito shi, wallahu shawahidun. Wannan hadisin yana da shaidudduka duk marasa amfani. Kaga da ya kawo shi saboda hikima ta malamai, Allah shi yi mahafizul Munziri rahama, bai faɗi matsayin hadisin ba, ya dai ce ɗaya rawahu Dabrani, sai ya ce wallahu shawahidun, yana da shaidudduka wannan hadisin. Me hikimar cewa wallahu shawahidun? Domin ya san hadisin yana da illa. Domin hadisin da bai da illa to miro ne da shaida. In ka ji ana neman ma hadisi shaida ko mutaba'a, ya nuna yana da illa. Muna tare da ku? Wannan terminology ne na tsofaffin malaman hadisi. Wallahu shaida, ja an ce wallahu shawahidun, wato yana shigowarka ta ɗauke. To, ko ka fara cin tauri. Da ja an ce hadisi wallahu shawahidun, ga dukkan alama kun ba duka na dawo ba. Na ji abin ya rage.
Suna yi? Eh to, bari mu ɗan lallaba da su ko abubuwan sun tsufa. To da jan ana neman ma hadisi shaida, ishara ce cewa hadisin yana da illa. Haka yake, wannan hadisi yana da illa kuma babba. Cikin isnadinsa akwai wani nan da ake kira Hani ibn al-Mutawakkil. Hani ibn al-Mutawakkil. Shi wannan Hani, me ma'anar Hani? Farin ciki. To ba a farin ciki da shi, matarukul hadisi ne. Akan haka an ka ce ma hadisinsa da ifin jiddan. Ina fatar kun fahimta. Hani ibn al-Mutawakkil matarukul hadith. Da haka wannan hadisi hadisi ne da ifin jiddan. To duk da yake bai inganta ba, da ya inganta da me yake karantar da mu? Yace duk wani gini da mutum ya gina musiba ne gare shi, sai ginin da ya zamo kamar haka, ya zamo kenan ɗan gajere, ba so yin gini ya yi tsawo ba, in dai ba da lalura ba. Ko shi an ma'ana wa ashara ga kafi, yayi ishara da tafinsa. Ginin da za ka yi domin amfaninka da iyalanka, to kada kuma ya yi tsawo, a yi gwargwadon buƙata. Sauran kuɗi maimakon a sa su ga ƙasa, a je a yi amfani da su inda za sun kafi dacewa. Ina fatar kun fahimta. To kaga wannan hadisin da ya inganta yana discouraging din mutane daga yawan gine-gine, ba ginin gaba ɗaya an ka hana ba, a yawan gine-gine, gini wanda baka da buƙata. To maimakon ka gina abin da baka da buƙata, ga wuraren da ake da buƙatar ginoni na masallatai da makarantun ne islamiyya da bayan Allah talakawa wasu gidajen haya suke, je ka gina musu gidaje ka ba su fi sabilillahi. To nan za a samu lada. Ina fatar kun fahimta. Amma a ce Sakkwato ɗaya yana da gida 70, Sakkwato ɗai yana da gida 70, yana da su Kano, akwai su Kaduna, akwai su Abuja, akwai su Lagos, akwai su Ibadan. Mutumin Sakkwato ya ta Ibadan ya sai gida, me amfaninsa? Ko ya ce Lagos ya sai gida. Akwai su ƙasashen waje, a gina na a gina, musamman yanzu ginoni sun yi yawa. Kun san dalili? Saboda zamanin EFCC nan ta haɗa kai da bankuna. Da in an kai sata ba banki ake kaiwa a ajiye ba, to yanzu ba a kaiwa banki. In ka sa kuɗi masu yawa yanzu EFCC za su sallama ma, za su gayyace ka, mun ga ka saka miliyan kaza cikin aka, ina ka samo su? Sai ka yi ma EFCC bayani. To gudun irin wannan bincike na EFCC sai ya zan ba a kai kuɗi banki, sai a ce a yi soak away wurin sa kashi. Yanzu ba kashi ake sa cikin soak away ba, a kuɗi ake sa cikin soak away. To in sun kai yawa, sun kai yawa, soak away ɗin ya cika, to ya za a yi kuma? To sai a je a kama gine-gine, a gina gidaje, a gina makarantun ne, a gina university, a gina hotel-hotel waɗanda zunubi bai yi musu yawa ba, zunubi bai ishe su ba, a gina hotel-hotel da sauran abubuwa da duk da abin da aka ginawa, wuraren masha'a da sauran duk da abin da aka ginawa dai. Kaga da wannan ginonin da ba su da wani amfani gare ka, inda barin kuɗin mutane kai ka zauna lafiya. Tunda duk abin da mutum ya ɗauka, in allura ka ɗauka cikin dukiyar baitul mali sai ka biya, za ka tashi kana ɗauki da ita gobe kiyama. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya tsare mu daga abin da baya da amfani. Hakan ga hadisi da gaba ta hadisin, gaba ta biyu ta hadisin, da ya inganta, na faɗa muku wannan hadisin bai inganta ba. Da ya inganta, shi kuma yana cewa duk wani ilimi musiba ne ga mai shi, illa man amila bi, sai wanda ya aiki da shi. Ashe kenan ba abin da a ilimi illa aiki. Wanda Allah ya ba ilimi na addini, to ya je ya yi aiki da abin da ya sani, shi kenan ya samu ilimi. Amma wanda ya yi ilimi ya sa kafa ya take ya ƙi aiki, wannan jahili ne. Ina fatar kun fahimta. Wani sahabi yana cewa ba abin da a ilimi illa aiki da shi. Sannan hadisi ya tabbata, mina na haka hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa alqur'anu hujjatul laka aw alaika. Alqur'ani ko ya zan hujja gare ka ko ya zan hujja a kanka. In Allah ya baka ilimin qur'ani, Kuma kai yi aiki da abin nan da Allah ya sanar da kai, to Qur'ani ya zan hujja gare ka har gaban Allah gobe a saka aljanna. Allah ka sa mu yi aiki da abin da mun ka sani. Amma in Allah ya sanar da kai Qur'ani ka ƙi aiki, kai yi wa da ka ga dama, ka koma irin Bal'amu dan Ba'ura. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-gawin. Ko Allah ya ce walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dhalika mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayatina. Bi ayatina ko bi ayatin lahi? Bi ayatina ko? Faqasusil qasas la'allahum yatafakkaruna. Allah ya ba da labarin wani malami da an kai cikin Bani Isra'ila, ana ce mai Bal'am dan Ba'ura. Allah ya bashi ilimi mai yawa, amma ya ƙi aiki da ilimin. Ƙarshe sai Allah misalta shi da kare. Duk wanda Allah ya ba ilimi ya ƙi aiki, to misali biyu Allah ya buga da shi. Na farko jaki wanda ya ɗauki littafai. Jaki ya ɗauki littafan addini, ba ilimi ya ɗauko ba, yana aiki da su? Ba ya aiki da su. To shi misalin mallamin da Allah ya ba ilimi ya ƙi aiki da ilimin. Misali na biyu, misalin kare. Shi ma da jaki da kare wanne ne na ƙwarai? Babu. To Allah ya tsare mu daga ilimin da babu aiki. To shine ya ce duk wani ilimi musiba ne ga mai shi, sai wanda ya aiki da shi. Allah ka sanashe mu ilimi mai yawa mai albarka, kuma ka sauƙaƙa mana aiki da abin da ka sanar da mu. Sai dai kamar yadda ce muku, wannan hadisin cikin isnadin sa akwai rajulun matarukun, don haka da ifun ne jiddan. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Hadisi na gaba ya ce wa an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza arada Allah bi abdin sharran, sai ya ce iqdarra, yasa alhamza ko? To wannan alhamza babu ta, sai ku goge ta. Khaddara kawai, kha'un da dadun, dadun sai ku sa mata shadda, khaddara. Idza arada Allah bi abdin sharran khaddara lahu fil labni wa tini hatta yabni. Rawahu Tabarani fi thalatha bi isnadin jayyid. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Jabir ɗan Abdullahi, yarda Allah tabbata gare su. Jabir ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce idza arada Allah bi abdin sharran, in Allah na nufin sheri ga bawa, subhanallahi, khaddara lahu, sai ya kawace mishi. Khaddara bi ma'ana habbaba, zayyana. Kun fahimta me ma'ana habbaba? Ya sa mai so. Zayyana fa ya ƙawata mishi. To shine ma'anar khaddara. Idan Allah na nufin sharri ga bawa, khaddara lahu, sai ya ƙawace mishi fil labini, ga bulo, watini da laka. Da zaran mutum kaga ya tara bulo ya tara laka, kamar yanzu lokacin da ana gini da laka, yanzu da mi ake gini? Da siminti. Kaga ya tara bulolowa, ya tara yashi, ga siminti an kawo, me zai yi? Gini. Hatta yabni, har ya aza gina. Kun fahimci ma'anar wannan hadisin? Yace idza arada Allah bi abdin sharra, in Allah na nufin sharri ga bawa, khaddara lahu, sai ya sa mai, ya ƙawata mishi ko ya sa mai so, ya soye mishi fil labini, ga bulo, labin bulo wanda ake gina da shi, sai ya sa mai so ga tara bulo wa ɗini da laka. Kaga abin da ake gini, ga bulo ga laka, sai me? Hatta yabni, har ya aza gina. Kenan sai da duka ga mutum ya aza gini, in dai ba gini ce ta buƙata ba, gidan haya yake ko gidan gwamnati yake yana biyan kuɗin haya, duk da 'yan haya ne, ko gidan aro ko gidan gado, kaga yanzu yana da buƙatar gida nashi, sai Allah ya hore mai, sai ya tafi ya sayi fili fuloti, sai ya zo ya aza gini. Kaga me zai gina? Gida na don ya mallake nashi, wancan na aro ne ko na gwamnati ne ko na haya ne, ko wani dan uwan shi ya ara mishi ya zauna. Yanzu yana to banda irin wannan, banda ginin da kai wanda kake da buƙata. Duk ginin da mutum ya yi wanda na useless, wanda baya da wani amfani, baya da buƙata, to.
To alamar cewa Allah na so ne da sharri kenan, Allah bai son sa da alkhairi. Shi ne hadisin ya ce idza arada Allah bi abdin sharra, in Allah na nufin sharri, in Allah na nufin ba sharri gaba, in Allah na nufin bawa da sharri, khaddara lahu, sai ya sa mishi so fil labini, ga tara buloluwa, wa dina da laka, abubuwan da ake gini da su, hatta yabni, har ya aza gini. Don haka wanda ya gina abin da bai da buƙata da shi, ya ɗauki kuɗi ya ɓata lokacinsa, ya ɓata kuɗinsa, ya gina abin da bai da wani buƙata, to wannan alama Allah bai son sa da alkhairi kenan, Allah na nufin sharri gare shi. Rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya rawaito shi fi thalatha, cikin littafansa guda uku, ma'ajim ɗinsa guda uku, Mu'jamul Kabir da Mu'jamul Awsat da Mu'jamus Sagir. Ba su ne littafan Tabarani ba? Bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau. Haka dai ya ce, Allah ya gafarta mishi. Yaya za a yi yayi kyau? Cikin isnadin akwai Abu Zubair. Abu Zubair, cikin isnadin akwai Abu Zubair. Abu Zubair kuma mudallisi ne, sannan ya zo da hadisin da an ana. Mudallisi ya zo da hadisi da an ana. Mun san an ana ai ko? Haddathani an fulan an fulan, shine an ana. Eh, to mutum mudallisi ya zo da hadisi da an ana, me matsayin hadisin? Da ifi. Don me? Don ana tsoron shubha ta tadlisinsa. To wannan shine illar da ke cikin wannan hadisi, duk da yake ya ce bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau, Allah ya gafarta mishi. Kaga isnadin yana da matsala. Cikin isnadin akwai Abu Zubair, Abu Zubair kuma mudallisi ne, kuma ya zo da shi da an'ana. To akan tsoron an'anar da ake ta Abu Zubair, sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga da ya inganta, da yana karantar da mu abin da hadisan da na gabace sun karantar, discouraging din mutane daga yawan gine-gine waɗanda ba su da wata buƙata da su. Sai hadisi na gaba ya ce warawa fil Awsat min hadith Abi Bashir al-Ansari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala idza arada Allahu bi abdin hawanan anfaqa malahu fil bunyan. Subhanallah. Warawa fil Awsat, Imam Tabarani ba shi ya ruwaito na dazu ba, rawahu Tabarani fi thalatha. To shi Dabranin nan dai, Allah shi mishi rahama, warawa ya sake ruwaitowa fil Awsat, cikin littafin sa guda Mu'jamul Awsat, bin hadith Abi Bashir, daga hadisin Abu Bashir al-Ansari mutumin Madina, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce idza arada Allahu bi abdin hawanan, in Allah na nufin wulakanci ga bawa, anfaqa malahu, to sai bawa ya ciyar da dukiyarsa fil bunyan, ga gine-ginen banza wanda baya da buƙata. Alaikum assalam. Kaga na dazu ya ce idza arada Allahu bi abdin sharran ko? Wannan kuma ya ce idza arada Allahu bi abdin hawanan, kusan duk ma'anar su guda. In Allah na nufin wulakanci ga bawa, to sai bawa ya ciyar da dukiyarsa fil bunyan, ga gine-gine. Domin duk abin da mutum ya ciyar da dukiyarsa gare shi zai samu lada in bancin gini. Amma gini wanda baka da lada, gina abin da babu wata buƙata. Da za ka zo ka gina makarantar islamiyya, akwai lada ko babu? Akwai lada mai yawa. Da za ka zo masallacin unguwarku ya tsufa, ka buge shi ka yi modernizing ɗinsa kamar sai sabo, akwai lada ko babu? Akwai lada mai yawa. Da za ka zo wani babanka, ƙanin ubanka ko wani kawunka, gidansa ya tsufa, kila gidansa na laka ne, ka sa a buge, kawu tashi da gidan nan, ka bashi wani gida ya zauna, ka buge gidan nan ka gyara mai shi, akwai lada ko babu? Duk waɗannan gine-gine ne masu lada. Ginin da babu lada, wanda in mun ka ga mutum na yi to sai mu ɗauka Allah bai so ne da alkhairi, shine ginin da babu buƙata gare shi. Gine-gine na banza, ka gina gida nan, ka gina gida can, ka gina gida can, ka yi gine-gine waɗanda baka da buƙata. Ƙarshe, at the end of the day, in ka ƙare gine-gine a rufe daga macizai sai ƙadangaru sai kyanoyi. Eh? Amma in ka gina ka jawo limamin unguwarku, liman taho ga gida nan, ya ma hima kusa ga manzantun da mun gano da nesa hake tasowa ka zo ka ba da sallah, ga gida kusa, zo ka zauna. Akwai lada ko babu? Akwai lada.
Don haka ginin da baya da lada, wanda in ka ga mutum na yi alama Allah na nufi ne da wulakanci ko Allah na nufinsa da shari, shine gina abin da babu wani fa'ida gare shi. To wannan hadisi kamar waɗancan ne, shi ma hadisi ne da ifi. Cikin isnadin sa akwai wani nan da ake kira Yahya ibn Zakariya al-Waqad. Yahya ibn Zakariya al-Waqad shi ma matarukul hadisi ne. Matarukul hadisi, eh? Eh, matarukul hadisi ne. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifin jiddan. Muna tare? Kaga shi ma bai inganta ba. To na manta hadisin da mun ka fara, hadisin Wathila dan Asqa, ya ce rawahu Dabrani wala hu shawahidun, ba haka ya ce ba? Madalla. Sai da ce muku hadisin yana da illa, akwai wani na Hani ibn al-Mutawakkil matarukul hadith ne ko? To ya kamata mun yadda ai tun da kaji ya ce wallahu shawahidun ya nuna yana da illa shi ma. To amma ga shaidudduka ya samu. Na mance bai muku wannan bayani ba. Sai ni ce shaiduddukan ba su da wata fa'ida. Inda shaida ke fa'idantar hadisi mai rauni, in ya zan raunin ba mai yawa ba. Ina fatar kun fahimta. Amma in ya zan rauni mai yawa da ifin jiddan, shaida in sun kai 100 ba su da fa'ida gare shi, ba su ƙarfafa shi. Don haka hadisi da ifi wanda wani da ifi ɗan uwansa ko wani ke ƙara ma ƙarfi shine mai rauni, wanda raunin ba mai yawa ba. Kun fahimci abin da nake son cewa? Amma sanda don rauni ya zama mai ƙarfi da ifin jiddan, munkar, balle maudu'i, to waɗannan in sun samu shaida guda 100 ba ta da wani amfani, suna nan hadisansu masu rauni. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To shi ma wannan hadisin akwai Yahya ibn Zakariya al-Waqad, an ce matarukul hadisi ne, akan haka malamai sun ce wannan hadisi hadisi ne da ifin jiddan. To sai hadisi na gaba ya ce wa an Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man bana fawqa ma yakfihi kullifa an yahmilahu yawm al-qiyamah. Magana ta ɓaci. Rawahu Dabrani fil Kabir min riwayat al-Musayyib ibn Wadih, wa hadha al-hadith mimma unkira alayhi wa fi sanadihi inqita'un, wa fi sanadihi inqita'un. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, yarda Allah tabbata gare shi. Dan Mas'ud ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man bana fawqa ma yakfi, duk wanda ya gina sama abin da ke isarsa, ya gina gida wanda yana isarsa da shi da matansa da 'ya'yansa, ba shi kenan ba. To bayan ya gina abin da ke isarsa ya te kuma ya koma gina wani, shine man bana fawqa ma yakfi, duk wanda ya gina sama abin da ke isarsa, kullifa, za a kallafa mishi an ya hamilahu, ya ɗauki gidan nan da ya gina na da baya, yawmal qiyamati, ranar kiyama. Kaga ashe masu tariyar gidaje, a gina na, a gina na, a gina nan, to su bi diganwo gobe kiyama duk sai an aza musu gidajen nan. In ka ga mutum ya tashi na ƙida ƙida gidaje, eh, da shaguna, shaguna ba a ganin kasuwanci ake yi, eh, yana da wahala ka ga mutum ya yi shago ya kulle shi haka nan. In ma dai ba shi zai yi ba, zai bayar haya. Amma gidaje da yawa ake gina a kulle su a basu haka nan, su yi gara, su yi menene, su yi menene, kaga ya zan wastage. Kuma ga musulmi da buƙata. Kuɗin da ya gina gidan nan ya kulle, inda shinkafa ya sayi ya raba ma ustazai, ya raba ma 'yan uwanai da makwabta da sauran bayan Allah. Duk wanda ya ci shinkafa daidai da ƙwaro ya ci shinkafar nan, sai Allah ya rubuta mishi lada. Kaga bai fi mai ta gida ya rufe ba. To shine ya ce man bana fauqa ma ya kafi, duk wanda ya gina saman abin da ke isassa, kullifa, za a kallafa mai an yami lau ya ɗauke shi yawmul qiyamati, ranar kiyama. Allah ya tsare mu. Rawahu Dabrani fil Kabir, Imam Tabarani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jamul Kabir, min riwayatil Musayyib ibn Wadih, daga riwayar Musayyib dan Wadih. Wa hadha al hadith, wannan hadisi mimma unkira alai, yana cikin abin da anka musanta mai shi Musayyib ibn Wadih. Wa fi sanadihin qita'un, cikin isnadin sa akwai inqita'i.
To da nan za mu farawa. Cikin isnadinsa akwai inqita'i. Ina inqita'i yake? Ba daga ɗan Mas'udu ba? To wa ya karɓo daga ɗan Mas'udu? Shi ɗan Mas'udu ɗansa wanda ake kira Abu Ubaida shi ya karɓo daga gare shi. To kuma ba tare da shakku ba, shi Abu Ubaidan nan bai ji hadisi daga mahaifinsa ɗan Mas'udu ba. Kaji inqita'i ko? Illa ce ga hadisi ko ba illa ba ce? Illa ce, inqita'i illa ce ga hadisi. To akwai inqita'i tsakanin Abu Ubaida ɗan ɗan Abdullahi ɗan Mas'udu da mahaifinsa Abdullahi ɗan Mas'udu. Ita inqita'in da ya idda'i. To bancinta kuma akwai wata illa babba wadda tafi wannan girma. Cikin isnadin hadisin akwai wani nan da ake kira Yusuf ibn Asbat. Yusuf ibn Asbat munkarul hadith ne. Ana kyamar hadisinsa. Kaga da munkarul hadithi da matrukul hadith duk matsayinsu guda. Duk waɗannan rauni ne mai girma ƙwarai. To a kai ne sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifun jiddan, mai rauni ne har ƙwarai. Don me? Saboda cikin isnadin hadisin akwai mutum munkarul hadith, Yusuf ibn Asbat. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga da ya inganta kam, to da akwai matsala. Duk wanda ya gina saman abin da yake da buƙata, ga gida nan ya ishe ka da kai da iyalanka. Eh? Ko ka gina nan, ka gina can, ka gina can, sai ka raba iyalan, ko wace mace ka bata gida guda ita da 'ya'yanta. Kaga wannan duka ai bai wuce saman buƙata ba ko? Madalla. To amma bayan kowace mata ta samu, kuma ka ka ci gaba da gine-gine, ba haya zaka ba su ba, ba sadaka zaka bai ba. To waɗannan gine-ginen da kai gobe duk sai an tallaba ma an aza masu ga kai. Da hadisin ya inganta, amma mun huta da bai inganta ba. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abil Aliya rahimahullahu ta'ala anna al-Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu bana gurfatan, faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahdimha, faqala ahdimuha aw atasaddaqu bi thamaniha, faqala ihdimha. Rawahu Abu Dawud fil Marasil wa Tabarani fil Kabir wal lafdhu lahu wa huwa mursalun jayyidul isnad. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abul Aliya. Wane ne Abul Aliya? Tabi'i ne, ma dalla, ba sahabi ba ne Abul Aliya, tabi'i ne. Allah shi mishi rahama. To shi wannan tabi'in Abul Aliya ya ce annal Abbas ibn Abdul Muttalib, Abbas dan Abdul Muttalib, yadda Allah tabbata gare shi. Me ya matsayin Abbas? Sahabi ne kuma ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To cewa Abbas dan Abdul Muttalib yadda Allah tabbata gare shi bana gurfatan, ya gina bene. Gurfa ɗaki amma na upstairs shine gurfa. Eh? Ya gina bene. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce idan ce ka roshe shi. Wasa ka ginin bene. Fa qala, sai Abbas ya ce ahdimuha, zan roshe ɗakin, aw atasaddaqu bi thamaniha, ko dai in yi sadaka da kuɗinta. A bari ina da sauran kuɗi in ta in yi sadaka da kuɗinta in ba talakawa. Dama laifi na dai na yi gina ba riga talakawa na jin yunwa. To bari in ɗauki kuɗin da irin kuɗin da na gina bayan nan in je in yi sadakar ta. Shine ya ce ahdimuha, zan rosa ta ne, aw atasaddaqu bi thamaniha, ko in yi sadaka da kuɗinta. Faqala, sai annabi ya ce mai ahdim hate ka roshe ta. Ina fatar kun fahimta. Kaga yasa shi ya roshe. Yace rawahu Abu Dawuda, Imamu Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisin fil Marasil, cikin littafin sa Kitabul Marasil. Wa Tabarani fil Kabir, da kuma Imamu Tabarani cikin littafin sa Mu'jamul Kabir. Wal lafzu lahu, lafazin na Tabarani ne. Wa huwa mursalun. Hafizul Munziri rahimahullahu ta'ala ya ce wannan hadisi hadisi ne mursal jayyidul isnad, amma mai kyawun isnadi. To ba dai mursal ba ne? Me matsayin mursal a wajen malamai? Da'ifi. Da'ifi ne saboda irsali. Kaga Abul Aliya tabi'i ne, ba sahabi ba ne. Sahabi shike ba mu labari daga manzon Allah, amma tabi'i ina sun ka haɗu? Kaga akwai wani sahabi da ya ƙetare. Inda ya ce Abbas ɗin ya gaya mai, is a different case. Yan shi ya ba da labarin abin da ya faru zamanin manzon Allah, har ga abin da manzon Allah ya ce, kun bai ce ga wanda ya faɗa mai ba, to irsali kenan. To wannan hadisi Tunda akwai irsali cikin isnadin, sai an kace hadisi ne da'ifi. Muna tare? Kaga da'ifin mursal kenan. To sai hadisi na gaba, ya ce wa an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kullu ma'rufin sadaqa wa ma anfaqa ar-rajulu ala ahlihi kutiba lahu sadaqa wa ma waqa bihi al-mar'u irdahu kutiba lahu bihi sadaqa wa ma anfaqa al-mu'minu min nafaqatin fa inna khalafaha ala Allah wallahu daminun illa ma kana fi bunyanin aw ma'asiya. Rawahu ad-Daraqutni wal Hakim kilahuma an Abdul Hamid ibn al-Hasan al-Hilali an Muhammad ibn al-Munkadiri anhu. Wa qala al-Hakim sahih al-isnadi. Qala ba magana kun kai ba. Qala al-Hafiz wa yati al-kalamu ala Abdul Wahid. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Jabir, yadda Allah tabbata gare shi. Jabir ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce kullu ma'rufin, duk wani aikin alkhairi shine ma'ruf. Kullu ma'rufin, duk wani aikin alkhairi wanda shari'a ta san da shi, sadaqatun, sadaqa ne. Duk abin da alheri. Muna tare? Da mi da ku bani misali ayyukan alheri. Kai ziyara ga dan uwanka alheri ne. Gina masallaci alheri ne. Gina rijiya alheri ne. Ciyarwa alheri ne. Shayarwa alheri ce. Ka aje tukunyar ruwa mutane bisa titi, mutane na bi suna, ko ka yi bohol ko ka yi rijiyar. Sai me? Ɗauke cuta bisa hanya, kamar matattar kwalba da ke iya yanke kafar wani, ko dutse wanda wannan iya tuntuɓe, ko kusa wadda tana iya sa tayar wani ta yi faci, ko ƙaya, ko reshen wani ice ya rankaɓo ga hanya kai ya dage wani ya kace shi, duk waɗannan alheri ne. Dubin marashi lafiya alheri ne. Ziyarar makabarta alheri ne. To umarni da aikin alheri alheri ne. Yanzu kun fahimci ayyukan alheri ko? Madalla, to Allah shi ba mu ikon yi. Sai hadisin ya ce kullu ma'arufin, duk wani aikin alheri, sadaqatun, sadaqa ne. Duk abin da alheri ka yi shi wanda shari'a ta san da shi ka aikata, to matsayin kayi sadaka. Don haka sadaka ashe ba sai da kuɗi ba. Yanzu in ka ga wani duci wanda mutane ke yawan tuntuɓe ba, ka zo ka ɗauki ducin ka jefar da shi gefe, ka yi aikin alheri, ka yi sadaka. Ina fatar kun fahimta. Duk wani aikin alkhairi sadaka ne. Ɗaya kenan. Wa ma an faƙa rajulu, duk abin da mutum ya ciyar ala ahli akan iyalinsa, ka sau shinkafa an ka dafa ka ci, matar ka ta ci, ‘ya'ya sun ka ci, har da taimaka ma almajirai masu bara. Duka sadaka ne. Duk abin da matar ka ta ci da abin da ‘ya'yanka sun ka ci da abin da ‘yan an ka ‘yan ma wasu, duka duk za a rubuta maka yi sadaka. Kaga ashe magidanci ba sai ya ɗauki kuɗi ba almajiri bisa hanya ba. Almajiran nan ta gida duk abin da ka bata sadaka ne. Kaga ashe shi ko magidanci ya fi bacala sadaka. Shi ma bacala yana sadaka, duk abin da ya ci yanzu ya tayi tanki ya ci abinci ya yi sadaka. Wayewa sadaka? Kansa, yawa kansa sadaka. To amma da wanda kai ne ɗaya sadaka ta tsaya gare da wanda in ya sau mutane da yawa za su ci. Mutane da yawa za su ci. Shi yasa wanda bai da aure kowa ya niyya ya aure. In ma guda gare ka yi ƙoƙari kafin Buhari ya sauka cika biyu. Domin wanda ya bari sai Buhari ya sauka ya aure ba mu yaba mishi. Namiji shi an wanda ya aure zamanin Buhari. An san ka kai namiji. Cikin tsada da wahala. To Allah ya kawo da ƙarshe wannan wahalar. Madalla. A gani. An wahala ko? Da gaske an wahala? To ayi addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Waɗanda na saka mu cikin wannan wahala Allah ka izo musu tasu. Ba mu bari fa. Ba mu bari.
Tunda da gangan sun kai, babu kuskure, babu rashin sani, babu rashin iyawa. Da gangan is deliberate. Sannan in dai bancin mutuwar zuciya, ba wanda ya kamata ya ji yadda talakawan Najeriya daɗi kamar Buhari. Don me? Saboda irin halacci. Na ga wata yarinya tana cewa yanzu Buhari halaccin da 'yan Najeriya sun kai ma abin da za ka saka musu kenan. Yarinya ƙarama. Haka yayi an cewa ana na annabi ɗaya an ka gani, to mi za a yi mata? Ƙarya ta faɗi. Ha? To bari in maimaita abin ta ce ni a zo biɗata. Ha? Abin ta faɗi ba ƙarya ba ne. To an ka biɗe ta ai mata me? Ƙarya ta faɗi. Tsakaninku da Allah, duk Najeriya akwai ɗan siyasar da talaka na wa halacci irin Buhari? Ha! Duk wani ɗan siyasa da kuɗi ne ya raba muku, ya ba ku naira 1000 ka jiwa mai ƙuri'a, amma shi Buhari ba wai ya ba kuɗi ba, ku ne ya tura mai kuɗi. An ba shi kuɗi ko ba a ba shi ba? To yantun da dai ya ƙi ba mutane, ya maida musu kuɗinsu. Kaga wani ya rubuta shi kuɗin da ya tura bai yafe ba, ya maida mutane kuɗinsu. Da mai shushayana, da mai turin baro, da mai garuwa, da guragu masu bara, duka nan yake yana Union Bank, First Bank, First Bank, akawun mai lamba kaza kaza kaza, Allah ya saka da alheri. An kai tura mai kuɗi. Ba sa hasara ba ce. Duk wanda ya tura mai kuɗi ya yi hasara. Ko da yake da kyakkyawan niyya an kai, Allah zai ba ku ladan niyya. Shi ko haƙƙi na can bisa kai ne. To shi ne ake faɗi, kuma in mutum ya faɗi sai a kama tara-tara da shi. Ko jiya an aiko min wai za a kawo farmaki, ni cewa sun makara. Kawo Bello farmaki, to an kawo min farmaki an ce ma ni mace nake. Ban ce ban mutuwa, amma duk inda zan mutuwa zo haƙe da ya gawa wakin da za a yi wurin nan. Fire for fire za a yi. Abinda a haka, babu wanda adda safiya rayuwa ko? To ma wata huwa mun haɗa musu, mun shirya. Muna nan muna jiran su. Jiya cikin dare an ka turo 'yan sanda nan, wai sun samu security da ba za a kawo fara. Yace kun ɓata da Allah ku taya ku. Bello Yabo aka shigar ma faɗa. Ku bari su taho, waɗanda za su taho wat. Tsoron su akai. Duk ba ta tawa ba sai yanzu. Sun makara, madalla, sun makara. Mafarauta sun yi sake, ɗan zaki ya girma. Yanzu ƙaddara Bello Yabo ya mutu yau. Faɗi wane gari ne in dai akwai masu jin Hausa inda babu Bello Yabo? Bello Yabo nawa akwai Najeriya yau? Ah! Nace mai 'yan sanda, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da addinin, shi ya zo mana da da'awan nan. Annabi ya bar duniya, da'awar ta tsaya. Sai su Bello Yabo, Bello Yabo zero behind decimal point. In Bello Yabo ya mutu, in an kashe Bello Yabo, to bi da canzawa. Shi yasa a bacin ku. Ai ba ni sa an ka ɓace ku ba, miyagun halayen ku da sa an ka ɓace ku. Kun ci amanar mutane, kuma cin amana na da gangan. To gudun ka a kayan farmaki shi ka sa in ba faɗi. Ai gidan kowa ya san gidan Bello Yabo, kun buɗe yake. Kun baka taɓa ko ɗan Hizba ba da gidan, daga ni sai ƴaƴana, in ka tuwa kashe mu duka, in ka isa. Yan neman munafukan banza. Kaji kunyar duniya ce, kun riga kun yi ta. Kun ci amana tun ana rufa-rufa har 'yan Najeriya yanzu da nan kowa ya gano. To wai laifi na don me daga cewa an yi jifa shedan Katsina? To ƙarya ce, ba su yi jifa shedan ba. In ba shedan ba aka jiwa da duwatsu? In ba shedan ba, wa mun kasa an ce a jihai da duwatsu in ba shedan ba? Don aka jifa shedan, wanda bai samu damar zuwa hajji ba, ga shedan nuna da kun ga ya koyi ta jifa. Abin da ce kenan. Kuma in kana kashe ni ban walwale ta. Oh. Kan kashe Bello Yabo, in ka kashe Bello Yabo zai yaba ma, ka kashe tsoho. Ta bi ɗaya ban ƙwarai ha kashe. Kaji, to Allah ya shirya da mu. To, ina yake? Ka gani. Shi yasa kwanaki na ga wani na buga ƙirji can Katsina, wani ɗan siyasa. Yana cewa suna da kuɗi, ya za a yi ba su haɗa zaɓe, suna da kuɗi. Ya ce billahi al'azim suna da kuɗi. Na ce la ilaha illallah. Kana da kuɗi ka bari ubanka ya bara? Kana da kuɗi ashe lokacin nan ka bari ubanka ya yi bara da ba da nan ba aka ana sabai kuɗi. Ina ka same su?
Na mutane ne fa ya sata. Wai kuma ku da yawa sata ku zai kallon ku wai ya buga ƙirji, wallahi yana da kuɗi. Billahi alazim suna da kuɗi. In ba Najeriya ba ina aka haka? Ɓarawo ya zo ya kalli waɗanda yawa sata ya buga ƙirji. Ai Najeriya ɗaya aka wannan tambaɗa. Insha Allah sun gama faɗi. Faɗi da ƙarfi sai sun faɗi. Kaji. To yanzu tunda ya dai ga abin da an kawa ubanai kuma can garin su, su tai su gyara in suna iyawa. Mahaifa tai. To daɗa, da ba ya tafi. Ai shi Allah alhakimu ne ko? Ba kullum ina faɗi in maimaita in ce baka bugun yaro haka hana mishi kuka. In ka bugi yaro dole ka bashi ya kuka kuma. Don haka yanzu abin da 'yan Najeriya sun kace game da Buhari dole a yi hankuri. Sanda muna yabo ne nawa kun ka bamu? Sanda muna yabon Buhari, sai Buhari, sai Buhari, sai fiya fiya maganin ƙwari, ashe ba fiya fiya komi ba ne ya sallace. To yanzu wani ƙwari, wani ƙwaro, ga ƙwari da cikin gida ne kewaye da shi. Dama ɓarayi ake nufin ga maganin ɓarayi ko? To ɓarawo nawa yayi magani shekarar ga 8 da yayi? Ƙara ɓarayin ƙaruwa ɗaya sun kai. Don satar da an kai zamani ne da ɗai tun kafa Najeriya ba taɓa irin ta ba. Kwanaki wani yaro ya ce su mama sun ci dukiyar talakawa sun yi bulbul. An ce a kamo to ni na ce haka na a zo gani akan min. Ƙarya ce a ɗauko hotonta 2015 sadda sun ka ɗauko hotonta bana a gani in ba ta yi bulbul ba. Sana'an me ta yi? Noman da mijinta yana ta ci ta zama ƙata haka nan. Ha, to ba kuɗin talakawa mi sun ka ci? Sun ci kuɗin talakawa sun yi ƙiba, har shi ya ci kuɗin talakawa ya ƙiba, don ko da ya hau nan kuma tune sun zurma. Ko ba zurma ba? Yau suna nan zurmi ko sun cike? Sun cike. Ha? Ana yi mana sata kuma a ce ba mu faɗi. To Allah ya shirya da mu. Haji. Don haka mai niyyar kawo Bello Harmaki ban ba shi hankuri ba. Kuma duk abin da na faɗi ba guda da na janye, ina nan bisa gare shi. Sai abin da zai ƙaruwa. Amma nan mu an ka ci kuma mun ce Allah shi isan muna. Ko babu komi dai na ba 'yan Najeriya na ƙali. Duk wanda an ka taɓa ya ce Allah shi isan min. Don haka ka ɓace ma Allah. To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi, ina yake? Eh? Wa ma, mun wuce nan. Wa ma anfaqal mu'minu min nafaqatin. Mun fassara ko ban fassara, an fara fassara? An fara fassara ko karatun hadisin ɗaya ake yi? Eh? Fassara ake yi, to ina mun ka tsaya ga fassara? To, wa ma anfaqa rajulu ala ahlihi, duk abin da mutum ya ciyar akan iyalansa, kutiba lahu sadaqa, za a rubuta mai sadaka. Duk abin da ka sawo ka kawo gida, ba wai sai shinkafa ba ko gero, daidai da gyaɗa ka sawo mata ka kawo ta ci, ƙarorin gyaɗa, ka yi sadaka, za a rubuta ma lada. To ina ga shinkafar da ka sawo, da geron da ka sawo an kai kunu, da ƙosai, eh? Da sauran abubuwa, da nama. A yanzu ai baccin nama. Eh? Eh. Yanzu iri na in ni cije ka sai dai a yi ma anti-snake. Za ka duk wanda ya toka ga farmaki tattalin ɗin ka kai ga hannu na in cizai. To Allah ya shirya da mu. To shi ne ya ce wa ma anfaqa rajulu, duk abin da mutum ya ciyar ala ali akan iyalinsa, kutiba lahu sadaqa, za a rubuta mai sadaka, duk sadaka ne. Wa ma waqa bihil mar'u irdahu, duk abin da mutum ya kare mutuncinsa da shi. Ga wasu shedannu sun zo su ci ma mutunci, ya jika ku tsaya don Allah ku tsaya, ba kuɗi kuka biɗa ba, ka ɗauki 5,000 ka ba su su tafi. Ba ka kare mutuncin ka daga sharrin su ba, to shi ma kutiba lahu bihi sadaqa, shi ma za a rubuta ma sadaka saboda shi. Sai kuɗin nan da ka ba area boys da wayanda ka ba makiɗa ka su yi ma zambo, duk dai abin da duk kuɗin da ka yi amfani da su wurin kare mutuncinka, to shi ma sadaka ne. Wa ma anfaqa al-mu'minu, duk abin da mu'mini ya ciyar min nafaqatin na ciyarwa, duk kuɗin da ka kashe, fa inna khalafahu ala Allah, mai gurbin kuɗin nan da ya kashe yana ga Allah. Ma'ana Allah ya azama kansa sai ya maye ma gurbin abin nan da ka kashe.
Kamar yadda Allah yake cewa cikin wace sura ce? Suratu Saba'i ko? Yace wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqina. Duk abin da kun ka ciyar na kome, fa huwa yukhlifuhu, Allah tabaraka wa ta'ala zai mai gurbin sa. Wa huwa khairur raziqina, kuma ba irin ɗan an ka ta mai ma gurbi, ba irin wanda kacciyar za a baka ba. Aƙalla an ninka ma sau 10 zuwa sau 700 zuwa sau yadda Allah ya so. Amma dai wannan alƙawari ne na Allah, wa ma anfaqatum min shay'in, duk abin da kun ka ciyar na komi, fa huwa yukhlifu, Allah zai mai gurbin sa. Ina fatar kun fahimta. Wa huwa khairur raziqina, Allah shine mafi alherin masu arzitawa duka. To Allah ka arzita mu arziki mai yawa mai albarka na halal. Shine ya ce wa ma anfaqal mu'min, duk abin da mu'mini ya ciyar, min nafaqatin, na ciyarwa, duk kuɗin da ka kashe, fa inna khalafaha ala Allah, mai gurbin abin nan da ya kashe yana ga Allah. Allah ya azama kansa ya mai gurbin abin da ya kashe. Wallahu daminun, Allah mai biya ne, zai biya. Illa ma kana fi bunyanin, sai fa abin da mutum ya kashe ga gine-gine, aw ma'asiyatin, ko ya kashe ga sabon Allah, su ɗaya Allah ba zai biya ba. Muna tare? Rawahu Daraqutni, Imamu Daraqutni ya ruwaito shi, wal Hakim, da Hakim, kilahuma an Abdul Hamid ibn al-Hasan, dukkan su sun karɓi wannan hadisin ne daga Abdul Hamid ibn al-Hasan dan Hasan al-Hilali. Shi kuma ya karɓo an Muhammad ibn al-Munkadiri anhu, shi ko Muhammad ibn al-Munkadir shi ya karɓo daga Jabir dan Abdullahi. Wa qala Hakim, Imamu Hakim ya ce sahihul isnadi, wannan hadisi hadisi ne mai ingantaccen isnadi. Qala al-Hafiz, Hafiz al-Munziri rahimahullahu ya ce wa yatil kalamu, magana za ta zo ala Abdul Hamid, akan Abdul Hamid. Wane ne Abdul Hamid cikin isnadin? Babu Abdul Hamid, kuskure ne. Yace rawahu Daraqutni wal Hakim kilahuma an Abdul an oh an ala Abdul Wahid, wa yatil kalamu ala Abdul Wahid, magana za ta zo akan Abdul Wahid. Wane ne Abdul Wahid? Babu Abdul Wahid, Abdul Hamid ya so cewa don ji yadda yayi takhrija ne, ya ce rawahu Daraqutni wal Hakim kilahuma an Abdul Hamid ibn al-Hasan al-Hilali. To Abdul Hamid ɗin nan ne ya so rubutawa, ka san an ce yadul katibi amiya, to sai ya ce Abdul Wahid, ba Abdul Wahid ba ne, Abdul Hamid ibn al-Hasan al-Hilali. Magana za ta zo game da shi ƙarshen littafin. Kuma shi Abdul Hamid ɗin nan ibn al-Hasan al-Hilali shine illar hadisin, domin mutum ne da ifi. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Ina fatar kun fahimta. Kaga duk da yake Hakim ya ce da isnadi ingantacce, yayi kure, Allah ya gafarta mishi. Wannan hadisi tunda akwai Abdulhamid ibn al-Hasan al-Hilali kuma mutum ne da ifi, wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To kun ji wannan hadisin ko? To amma in mun ka diba gaɓoɓin hadisin biyu na farko, gaba ta farko, kullu ma'rufin sadaqa, ita tana da bakin wannan gaba ta tabbata cikin wasu hadisai ingantattu. Kun ji ɗaya? Sannan gaba ta biyu, wa ma anfaqa rajulu, duk abin da mutum ya ciyar ala ahli akan iyalinsa, kutiba lahu sadaqa, za a rubuta mai sadaka. Shi ma yana da wasu hadisi da za su bakin ɗina. Don haka waɗannan gaɓuɓuwa biyu na farko na hadisin suna da shaidu ga wasu hadisai daban. Amma saura, wa ma waqa bihil mar'u irdahu kutiba lahu bi sadaqa har zuwa ƙarshe, su waɗannan ba su tabbata ba. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Muna tare? Don haka idan mutum ya samu lada, kowa ya ƙoƙari ya ce ya aure, wanda adda guda kuma ya ƙara su zan biyu, mai biyu ya ƙara su zama uku. To kaga mai uku shi yayi ƙoƙari, ko haka nan ya tsaya dai, ai dai yayi wuta. Eh, to in ya cike yayi ƙoƙari, amma dai ko haka ya tsaya mai uku, Mallam Aminu yayi ƙoƙari ko bai ba? Yayi ƙoƙari, yayi wuta, musamman zamanin Buhari. Eh, to Allah ka shiryar da mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Haritha ibn Mudarrib qala atayna Khabbaban na'uduhu wa qad iktawa sab'a kayyatin faqal laqad tadawala maradi walau la anni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu la tatamannaw al-mauta latamannaitu. Wa qala yujaru rajulu fi nafaqatihi kullaha illa fi turabi aw qala fil bunyani, rawahu fil bina'i, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun.
Hadisi na gaba an karɓo shi daga Haritha ɗan Mudarrib, Allah shi mishi rahama, tabi'i ne. Ƙala ya ce, ataina Khabbaban na'udu, mun zo ma Khabbab ibn al-Aratti, shi sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Mun zo ma Khabbab na'udu domin mu gaida shi. Khabbab baya da lafiya, sai mun ka tai domin dube. Kaga dibin rashin lafiya ai kun haɗi cewa aiki alheri ne ko? Madalla, yana cikin haƙƙin musulmi akan musulmi. Yace ataina Khabbaban na'udu, mun zo ma Khabbab sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam domin mu duba shi. Wa qadiktawa, yayi makan lalas saɓa kayyatin, lalas bakwai. Me lalas? Sakiya daban, lalas daban. Sakiya ƙurji ya fito ma sai a sa ƙarfe a hude ruwa su, shine sakiya. Amma lalas fa bid'a irin wanda ake wa jaki. Jaki ai ma wuta, a sa ƙarfe ga wuta a ɗaɗara ma ga. To mun zo dibin Khabbab, ko da mun ka zo mun ka iskan mai yayi ba kai ne lallas saboda rashin lafiyar da ke jiki nai, yawa kai ne lallas har sau bakwai, saɓa kayyatin, lalas bakwai. Lalas ko a ce bid'a ko a ce wuta, ko mi kuma. Faƙala, sai shi Khabbabun ya ce, laƙad taɗawala maradi, haƙiƙa rashin lafiyar nan nawa ya yi tsawo, kenan ya daɗe gare shi. Walaula anni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ba domin na ji manzon Allah yana cewa la tatamanna wal mauta, kada ku yi gurin mutuwa ba. To in ba don wannan ba, latamannaitu, lalle da na yi gurin mutuwa saboda daɗewar da wannan rashin lafiya ya gare ni. Kun san hadisi ya tabbata ko? Annabi ya ce la yatamanna ahadakum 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 la yatamanna yanna ahadukumul mauta lidurrin nazala bihi, fa in kana labudda mutamanniyan falyaqul allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idha kanat alwafatu khayran li. Hadisi ne sahihi. Annabi ya ce kada ɗayan ku yayi gurin mutuwa saboda wata cuta da ta sauka gare shi, wata musiba ko rashin lafiya ko talauci ko halin kakanika ko wata tsalaniya da ya shiga, kada ya gurin mutuwa ya ce Allah ka amshi rayuwata, kada ya gurin mutuwa. Komai wucewa yake yi. Yanzu ba Buhari ya ga ta sha mana kai ba, saura wata nawa? Wata 4. To shekara 8 sun dawo wata 4. Tun da ban mu mutu ba shekara 7 da wata 8, insha Allah ba za mu mutu wata 4 ba. Ina fatar kun fahimta. Wata 4 nan rage. Kaga ai shikenan, Allah shi raya mu zuwa wata 4. Don haka masu cewa za su kawo min farmaki su bari sai na ta tsohon ga gaba. In ni sauka in yaso duk abin zai faru ya faru. Ina fatar kun fahimta. To shine ya ce, to shine annabi ya ce kada ɗayan ku yayi burin mutuwa saboda wata cuta da ta sauka gare shi. Fa in kana labudda mutamanniyan, amma in mutum ya zan babu makawa sai yayi burin mutuwa, to maimakon ya ce Allah ka amshi rayuwata, ga abin da annabi ya yadda mai ya ce, falyaqul, ya ce Allahumma ahyini, ya Allah ka raya ni, ma kanatil hayatu khairan li, muddin rayuwa ita tafi zama alkhairi gare ni. Wata waffani, kuma Allah ka karɓi rayuwata, idza kanatil wafatu khairan li, in mutuwa ta fi min alheri. Kaga nan zabi ne Allah ya ba Allah ko? In rayuwa ta fi min alheri Allah ka raya ni din, in kun mutuwa ta fi min alheri Allah ka karɓi rayuwata. Don haka an dai hana burin mutuwa saboda cuta ta sauka ga mutum. To shine Khabbabu ya ce ba don na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa la tatamanna wal mauta, kada ku yi gurin mutuwa ba, la tamannaitu, lalle da na yi gurin mutuwa. Wa qala, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk da inji Khabbabu ya ce yujaru rajulu, ana ba mutum lada fi nafaqatihi kulliha, ga ciyar da dukiyarsa da yayi dukkanta, duk inda ya kashe kuɗinsa Allah na bashi lada, illa fi turabi, sai dai ga abin da ya sa ga turbaya. Au qala, koko ya ce fil bina'i, sai dai abin da ya sa ga gina. Kaga shi ka abin da ka sa ga gina, kuma gina wanda ba ta buƙata ba, to in ka kashe miliyan sau miliyan Allah ba zai baka lada ko ta biyar ba. Muna tare? Amma da za ka yi ginan nan ta buƙata, ko buƙatar ka ko buƙatar wani dan uwan ko buƙatar addini, kamar ka gina wuraren addini, makaranta ko masallaci ko duk da abin da ya shafi addini, to wannan Allah zai baka lada. Gini wanda baya da lada wanda shari'a ta zarga shine gini wanda ba na buƙata ba.
Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau ingantacce. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagarya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga magana ta tabbata kenan ko? Eh, ya ce annabi ya hana burin mutuwa. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana ba mutum lada ga duk abin da ya kashe dukiya ta gare, duk inda ya ce da dukiyarsa Allah ne ya bashi lada, illa abin da ya sa ga gine-gine. Ita kan gina wanda babu buƙata, in nawa ka kashe wannan ka kashe ga banza, babu lada. Allah ya shirya da mu. Warwaya an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an nafaqatu kulluha fi sabilillahi illa albina'a fala khayra fihi. Rawahu Tirmidhi. Warwaya sai ya buɗe hadisin da siga ta tamridi don ya yi ma ishara hadisin yana da illa, kuma haka yake. Yace an ruwaito wannan hadisin an Anas, daga Anas, yarda Allah tabbata gare shi. Anas ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce annafaqatu kulluha fi sabilillahi. Ciyar da dukiya, duk sanda mutum ya ciyar da dukiyarsa to yayi ne saboda Allah, Allah zai bashi lada. Illa albina, in bancin gina, fala khaira fi, ita kan gina babu wani alheri gare ta. Kenan duk inda ka ciyar da dukiyarka Allah zai baka lada, illa abin da ka sa ga gina. Wace irin gina? Gina wadda ba ta buƙata ba. Amma ita ma gina in ana da buƙata, ko kai adda buƙata ko wani dan uwanka musulmi ko addini, ka gina wani abu, to nan ma Allah zai baka lada. Muna tare? To ita kan gina fala khaira fi, babu wani alheri cikin ta. Yace rawahu Tirmizi, Tirmizi ya ruwaito, sai dai hadisin da ifi ne. Dan me? Saboda cikin isnadin sa akwai wani nan da ake kira Muhammad ibn Humayd Ar-Razi. Muhammad ibn Humayd Ar-Razi mutum ne da ifi, to a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa ana Atiyat ibn Qais radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi kana hujaru azwajin nabiy sallallahu alaihi wasallam bi jaridin nakhli, fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi magazan lahu wa kanat Ummu Salamata musira faja'alat makana al-jarid labanan, فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ما هذا؟ قالت أردت أن أكف عني أبصار الناس. فقال يا أم سلمة إن شر ما ذهب فيه مال المرء المسلم البنيان. رواه أبو داود في المراسيل. Hadisin mu na gaba ya ce wa an Adiyat ibn Qais radiyallahu anhu, an karɓi wannan hadisi daga Adiya dan Qais, yadda Allah tabbata gare shi, radiyallahu anhu. Take ne na sha faɗa muku wanda ya keɓanta ga sahabbai. To shi wannan Adiyatu ibn Qais kun ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Kaga me yadda ce daga gare shi? A neman mishi rahama, a ce rahimahullahu ta'ala, tabi'i ne. An karɓi wannan hadisin daga Adiya ɗan Qais tabi'i, Allah shi mishi rahama. Adiya ya ce kana hujar azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama, ɗakunan matan annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance bijaridin nakhl, an yi rufin su ne da tsumojin dabino. Subhanallahi. Ɗakunan matan annabi sallallahu alaihi wasallam da mi an kai su? Da tsumojin dabino. Eh, fakharajan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya fita fi magazan lahu, wurin wani yaƙi nashi. Magazan ai mahallul gazwi, shine magazan. Wata rana annabi ya fita zuwa wani wurin wani yaƙi. Wa kanat Ummu Salama, Ummu Salama matar annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance musira, mawadaciya ce, domin ita na sana'o'in mata, tana sana'o'i, don haka tana da abin hannunta. Da ta ga annabi ya yi tafiya, faja'alat makanal jarida labinan, faja'alat labinan, sai ta sanya bululuwa makanal jarida maimakon tsumojin dabino. Kaga ɗakunan matan annabi sallallahu alaihi da tsumojin dabino an kai su. To da tabbari annabi ya yi tafiya, sai ta sa an kayo mata bulo, sai an ka cire tsumojin dabino nan an ka zagaye ɗakunan da bulo. Ita Ummu Salama. Kaga ashe kenan ko mace adda zarahi babu laifi ta gyara ɗakinta, ta yi makanta gida. Wata hajiya nan, kaga in ta yi gida shikenan, sai ka aure ta, sai ka zo ka kama dangana sanda.
Nan ganin sanda ba sunna ba ne? Ai sunna ne, tunda Annabi da ya aure na Khadija, gida ne ta zauna ko gidanta ya zauna? Dama Khadija mai arziki ce, gidanta manzon Allah ya zauna. Don haka dangane sanda baya da illa. Sai dai ran kun kai faɗa sai ta kyaro ma kayan ka waje. Su da Allah, da Allah fita in rahi gidana. Amma in dai ahli sunna ce, ai ba ta yin haka nan, tunda ta san kai mijinta ne. To shine ya ce wa kanat Ummu Salama musira, Ummu Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance mawadaciya ce, tana da abin hannunta. Faja'alat labinan, sai ta sanya bululuwa makanal jarir, maimakon tsumojin dabinon. Sai ta sa an ka cire tsumojin dabino, an ka gine mata ɗakin ta da bululuwa. Da Annabi ya dawo, fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ya dawo ya ga tawa gidanta gyara, sai ya ce ma haza, menene wannan kuma? Qala, sai ta ce arattu, ina nufin an akuffa anni absaran nasi, in kame idanun mutane da gare ni. Kaga ashe kenan in wasu sun kalle kaya ma ana ganin har cikin ɗaki, saboda tsumojin dabino ne. To na yi wannan ne domin in kame idanun mutane da gare ni. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Umma Salama, ya ke Ummu Salama, inna sharra ma dhahaba fihi malul mar'il muslimi, lalle mafi sharrin abin da dukiyar mutum musulmi ke tafiya cikinsa shine albunyan, gine-gine. Duk inda mutum ya kashe dukiya da dama bisa ya kashe dukiya wurin gina, nan ne mafi sharrin inda dukiyar mutum musulmi ke tafiya. Rawahu Abu Dawud, da Imam Abu Dawud da ya rawaito fil Marasil, cikin littafin sa Kitabul Marasil. To kaga alhamdulillah, wannan hadisi kaga hadisi ne mursal. Muna tare? Domin Adiyatu ibn Qaisin ba sahabi ba ne, tabi'i ne. To ba shi ya kamata ya ba da labari ba. Ya ce manzon Allah ya ce kaza, sai ya faɗa mana ga wane sahabi ya ja. Ita Ummu Salma ta faɗa mishi kowane sahabi ya gaya mai. Amma tabi'i ya ce manzon Allah ya ce, to kaga irsali kenan. To akan wannan irsalin sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi, saboda cikin isnadin sa akwai irsali. Muna tare? Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa anil Hasan radiyallahu anhu. Wane Hasan? Hasan al-Basri, me matsayinsa? Tabi'i. Wa anil Hasan rahimahullahu ta'ala qala lamma bana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-masjida qala ibnuhu arishan ka arishin Musa. Qila lil Hasan wa ma arishin Musa? Qala idza rafa'a yadahu balaga al-arisha, ya'ni as-saqafa. Rawahu Ibn Abi Dunya mursalan wa fihi nazar. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Hassan al-Basri, Allah shi mishi rahama. Hassan al-Basri ba sahabi ba ne, tabi'i ne, yana cikin kibarut tabi'ina. Allah shi mishi rahama. Qala Hasan al-Basri ya ce lamma bana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-masjida, lokacin da manzon Allah zai gina masallacinsa da annan Madina. To Hasan al-Basri zai ba da labari yadda manzon Allah gina masallaci. Yana ina sanda an gina masallacin? Ai baya nan. Kaga shi ma wannan hadisi hadisi ne mursal ko ga wannan riwaya. To sai dai ya samu wata hanya wadda ya zo mausuliya, babu irsalin. Yace lamma bana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almasjid, lokacin da manzon Allah zai gina masallacinsa, ƙala sai ya ce ibnuhu, ku gina shi arishan da rufi ka arishin Musa, irin rufin da Annabi Musa ke yi in zai gina masallaci. Ƙila lil Hasan, sai an kace ma Hasan al-Basri, shi marwaci hadisin, wa ma arishin Musa, menene kuma rufin din Musa? Ƙala sai ya ce idza rafa'a yadahu, Annabi Musa alayhi salam in zai gina gida ko zai gina masallaci, to yana yi ne dan tukus, bai ɗaukaka shi ƙwarai. Idza rafa'a yadahu, in ya ɗaga hannunsa sama, balagal arishi, yana kai ga rufin ɗin. Yanzu kamar rufin ɗin masallacin nan, duk da yake yayi ƙasa ƙasa, amma in ka ɗaga hannu kana kai gare shi. To shi Annabi Musa in zai gina masallaci ko zai gina gida, to in ya ɗaga hannunsa yana kaiwa ga rufin ɗin. Yace idza rafa yadahu, in ya ɗaga hannunsa, balagal arish, yana kaiwa ga rufin. Menene arish? Ya'ani as-saqafa, yana nufin rufi. Kenan kada a ɗaukaka shi sama ƙwarai, a'a, a yi shi ɗan tukus. Ina fatar kun fahimta. Rawahu Ibn Abi Dunya mursala, Ibn Abi Dunya ya rawaito wannan hadisi, hadisi mursal, wa fihi nazaran, kuma akwai abin dubi gare shi. Sai Imam al-Albani rahimahullah ya ce wannan hadisi ya zo ta wata hanya mausuli, to.
To a kansa an ka hassana shi, an ka ce hasanun ne ligairihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Inda shi ɗaya ne kan da sai a da'ifanta shi saboda hadisi ne mursal, amma ya zo wata hanya mausuliya, to akan wacce hanya sai an ka hassana shi. To sai hadisi na gaba, hadisi na ƙarshe, ya ce wa an Ammar ibn Abi Ammar radiyallahu anhu qala idza rafa'a ar-rajulu bina'an fawqa sab'i adru'in nudiya ya afsaq al-fasiqina ila aina. Rawahu ibn Abi Dunya mawqufan alayhi wa rafa'ahu ba'dhum wa la yasif. Hadisin mu na ƙarshe yau an karɓo shi daga Ammar ɗan Abu Ammar, yadda Allah tabbata gare shi. Ƙala, shi Ammar ɗan Abu Ammar ya ce idza rafa'a ar-rajulu bina'an, in mutun ya daga gini fawqa sab'i azru'in, saman zira'i 7, zira'i 1, 2, 3, 4. Yanzu kamar masallacin ga ai bai zira'i 7 ba ko? Yana da wahala ya zira'i 7. To in mutum ya daga gina ta saman zira'i 7, nudiya, sai a kira shi a ce ya afsaq alfasiki na, ya mafi fasikancin fasikai, ko cikin fasikai wanda ya kowa zama fasiki, ila aina, ina kai, ina za ka je? Kai sama da gina, ina za ka je? Rawahu ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya ya rawaito shi mawqufan alaihi, amma hadisi mawqufi ga shi Ammar dan Abi Ammar, kaga bai ce annabi ya ce ba ko? Wa rafa'ahu ba'dhum, wani da cikin malamai ya ɗaukaka hadisin ya kai shi har ga manzon Allah, ya zo da shi marfu'i, wala yasuhu, amma ba ya inganta. Da mawqufin da marfu'in duk bai inganta ba, domin cikin isnadin hadisin akwai wani nan da ake kira Ziyad ibn Maimun. Ziyad ibn Maimun rajulun kadhabun, maƙaryaci ne. Don kaga wannan hadisi mawquf, mawdu'un ne mawqufun. Kaga asalinsa dai mawqufi ne ko? Tunda shi Ammar ibn Abi Ammarin bai ce manzon Allah ya ce, kaga maganar sa ce mawqufi kenan. To kuma cikin isnadin akwai Ziyad ibn Maimun wanda yake mutum ne makaryaci. To akan sa an kace wannan hadisi hadisi ne mawdu'i. Allah ya tsare mu daga hadisi mawdu'i. Me ya hadisin mawdu'i? Hadisin ƙarya wanda wani makaryaci ya kirkiro. Kaga wannan hadisin bai tabbata ba. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To wannan shine ƙarshen babi kuma shine ƙarshen karatunmu na yau insha Allah ta'ala. An samu fa'ida dangane da hadisan da nazo cikin wannan babin. Wace fa'ida mun ka samu? Ashe ba wani abin alkhairi ba ne yawaita gine-gine. Eh? Gina kawai wanda shari'a ta yadda da shine gina ta buƙata, wanda hake da buƙata da kai da iyalanka da 'ya'yanka da duk waɗanda a ƙarƙashin kulawarka, da ka samu wurin da kuke shiga shikenan. To yanzu in an kaga kana gina, sai dai in wani ɗan uwanka zaka gina ma kuma, ko kuma kila gidajen haya ne za ka yi, ko dama gini kakai kana sayarwa, to waɗannan duk ba su da illa. Ko masallaci za ka ginawa, ko makarantar islamiyya, ko dai wani abin alkhairi. Amma ka zo ka tara gidaje kawai don alfahari, ko don a ce ka ai gida kaza gare shi, in kan mutu a ce gida kaza ya bari, to wannan duka shari'a ba ta yadda da shi ba. Abinda na faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.